Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Insha Allah bidiyon mu na yau zai bayani ne akan yadda zaka ƙara ma wayarka ƙarfin connection. Ma'ana zaka ga wani yana amfani da waya amma wajen connection sai lan ba ta badawa sosai sosai yadda ya kamata a ce. To insha Allah bidiyo wannan zai nuna maka yadda zaka sassaita wa kanka. Dama waya tana da buƙatar duk lokaci ka riƙa sassaita waɗansu abubuwa yadda connection ɗin kullum zai kasance kamar yana sabo, yana da ƙarfi. Ma'ana waya da zaran ka fara amfani da ita, idan tana da ƙaramar ƙwaƙwalwa, gaskiya zaka ga kawai ƙarfin connection ɗinta zaka ga yana sauka. To insha Allah wannan bidiyo zai nuna maka inda zaka zuwa ka haudo ma réseau, ka haudo réseau daidai yadda ya kamata. Misali wurin da kake akwai réseau 3G, kai kuma ka aza ma wayarka 4G, ka gani ba za ka samu réseau wadatacce ba. To komi gaskiya yana da buƙatar ka san yadda za ka shirin tsara shi. Misali kana da wurin da aka 3G, ka aza wayarka 4G, to ka gani kai 4G saboda ba automatic ba ne ba, ba za ka iya samun 4G wannan wuri ba. Saboda haka réseau zai baka wahala sosai sosai. Kuma ya kasance wurin da ga yanan dai da dai sauransu. Kowane wuri ya da iya adadin yadda ya kamata a ce ka aza wayarka. Saboda haka akwai waya akasari automatic wanda za ka iya shiga duk wurin da ka zo. Idan ka zo wurin da za ka ga 3G ne, 3G za ta hau. Idan ka zo wajen H plus za ka ga ta hau. Idan ka zo wajen 4G da dai sauransu za ka ga ya hau. To insha Allah zan nuna muku inda za ku yi amfani da wannan, kuma ba ta amfani da shiga cikin parameter ba. Cikin code ɗin da na ba da jiya ko kuma shekaran jiya na ba da wani code. To insha Allah daga cikinsu za mu ɗauko ɗaya daga cikinsu mu yi bayani akan shi. Na farko abin da za ka yi shine idan kana son ka ƙara ma wayarka ƙarfin connection, za ka danna étoile dièse étoile kamar yadda kuke gani saman écran ɗin nan, sai ka sa 46 36 dièse étoile dièse étoile, za ka gan shi ya kaka cikin wannan tsari. Sai ka shiga wannan na sama. Bayan ka shiga wannan na sama, idan ba ku manta ba mun yi bidiyo akan wannan wuri ɓangaren yadda za ka aza mode avion kuma ka yi amfani da connection ɗinka. Idan mutum baka ma kalli wannan bidiyo ba, to ba kan shi mun ka zo mu yi bayani ba, zan ajiye link ɗin bidiyo ƙasa ƙasa wannan bidiyo insha Allah. Idan kana da buƙata sai ka zo ka ɗauko ka yi amfani da shi. Wannan mun ka zo mu yi bayani akan shi shine wannan wuri. Misali yanzu gashi ka shiga cikin wannan wuri, to kaga wannan duka tsari ne, to ya kuma danganta daga wayarka. Akwai wadda za ka shiga kawai za ka ga ta nuno maka zaɓi uku, 3G, 4G, 2G da dai sauransu, da kuma wurin da za ka aza su automatic. To akasari waɗansu wayoyi suna zuwa da tsaruka daban-daban, yadda daban-daban, kowacce tana da nata abun nan. To ni ina amfani da Poco, shi yasa kuka ga ta nuno zaɓuɓɓuka ga sunan masu yawa. Ba tabbas ba ne idan ka shiga da taka za ka ga wannan zaɓuɓɓuka da na gani, amma kana shiga za ka ga wajen da 3G, kuma za ka ga 4G, za ka ga da dai sauransu, za ka ga automatic. To yanzu misali idan ina so, za ka ga misali zan ɗauko connection ɗita in kata wannan wuri ƙasa in aza. Bari ku ga abin da zai faru. Jim kaɗan réseau yana hawa, za ku ga kamar réseau baya da ƙarfi sosai. Idan ma ina shiga cikin YouTube kana kallo, za ka ga connection tana tsayawa, kuma kana da connection, kana da data, ba wai ta ƙare ba, amma za ka ga tana yi tana tsayawa. Dalilin wajen da ka saita, daga yadda ka saita wayarka, za ka ga réseau yana zauwa yana bai zauwa da ƙarfi ga waya. Bari données mobile ya hau yanzu mu ga yadda zai ba da. Misali kun ga ma connection yana sama, amma ga yanan kamar ba ta harba sosai saboda ɓangaren da an ka aza dai abun sai a hankali. To kamar haka nan na za ka shiga dukkan su sai ka dibi inda ya dace ka aza wayarka. Misali kana so ya zama to 4G, wurin da kake idan ka san ba a samu réseau 4G, ka aza wayarka saman 3G, shi zai sa ka samu réseau daidai yadda ya kamata. 3G tana da ƙarfi sosai, duk inda kake ma za ka iya kai amfani da 3G in dai ba wani abu ka yi mai yawa ba cikin waya, kowane wuri kake za ka iya amfani da 3G. Amma ka aza wayarka saman 4G, akwai inda kake idan réseau bai da ƙarfi wannan ɓangare, to gaskiya 4G in ka zai wahalar da kai saboda ba za ka samu réseau ba, kuma ka riga da ka aza shi 4G. Idan réseau na 3G ne, ma'ana baka buƙatar shi, sai dole 4G kaka buƙata shi, kuma 4G yana zauwa yana yankewa. To kaga kenan ba yadda za a yi a ce ka samu wadataccen réseau. Ya kamata a ce ka yi control in cewa wurin da kake ana samun 3G ko kuma a'a ana samun 4G. Idan ana samun 4G za ka iya ka bar shi saman automatic, mafi alkhairi kawai ka bar shi saman automatic. Duk lokacin da ya zo, in 3G ya zo ya hau, idan kuma 4G ya zo sai ya hau da dai sauransu.
Kowane wuri ka hau za ka iya daidai misalin réseau wurin kuma daidai yadda zai baka shi. Misali yanzu kuna ganin gashi nan 4G. To idan ina buƙata sanin kowa dai 4G akasari ya danganta daga waya, amma gaskiya ni 4G sai in ga kama H plus kusan ya yi shi ƙarfin réseau sosai mai kyau, réseau mai kyau ba ƙarfin bazance. Za ka ga 4G su ban kana yi wani lokacin dai sai a hankali, amma idan kana da H plus za ka ga réseau ka yana da inganci sosai sosai. Misali bari ku gani yanzu idan ya hau za ku ga wannan wuri ne gaskiya wanda yake da muhimmanci sosai sosai, wanda idan ka san yadda zaka nan zaka sassauke duk waɗansu abubuwa, nan kuma zaka sassaita abubuwa da dama na ainihi na waya. Yana da yawa gaskiya wanda ba bidiyo guda ba ne ba kawai sai ke da buƙata. Misali kenan za ka iya ka yi abin nan idan aka ce za a yi bayanin shi gaba ɗaya gaskiya lokaci zai abin bidiyo zai yi tsawo sosai sosai. To idan ya dai danganta, na ga kusan abin ya ƙi hawa saboda matsalolin réseau da dai sauransu, amma idan ka zo kai sai ka zaɓi wurin da ka ga wace mace ko kuma a'a wurin da ka ga wajen réseau. Akwai inda aka shiga cikin wurin paramètre, amma idan kuka lura ba ɗaya ba ne ba da wannan wuri. Ba ɗaya ba ne ba da wannan wuri inda za ka shiga cikin paramètre. Wanga idan ka aza shi, shi ya riga ya hau ne na ainihin waya kenan. Shi kuma wancan na ɓangare akasari waɗansu. Kamar misali za ka ga irin waɗannan abubuwa. Misali idan ka shiga haka, ka shiga wannan wuri, za ka ga ga yana ya nuno maka 4G, 3G da dai sauransu. Misali kamar irin wannan wuri za ka ga nan ga sunan ka caccanza su. To duka wannan wuri gaskiya ba su da wani cikakken inganci. Misali kamar wannan gashi za ka 4G ka jidda shi ka hau da shi, duka wannan baya da wani cikakken muhimmanci sosai sosai. Mafi alheri kawai wacce hanya da nuna maka yi amfani da code da zai kai ka directement cikin wayarka sai ka zo ka haudo shi yadda ya kamata. Bon, salamu alaikum.